A yau batun sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da ke da damuwa a kansu ta gwamnatin Amurka ya sake zama jigo a tattaunawar duniya, bayan shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da matakin, yana mai cewa ana kisan gillar kiyashi a kisan gillar Kiristoci a Najeriya. Wannan sanarwa, wadda ta fito daga shafinsa na Truth Social, ta tayar da cece-kuce sosai a sassa daban-daban na ƙasar, musamman ma ganin yadda Najeriya ta shaida cewa labarin ba gaskiya ba ne. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa zai saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da ke da damuwa a kansu saboda abin da ya kira kisan gillar da ake yi ma mabiya addinin Kirista a ƙasan. Wata sanarwa da ya wallafa a dandalinsa na Truth Social, Trump ya ce Kiristoci na fuskantar barazana a Najeriya, da ya zargi wasu masu tsaurin kishin Islama da aikata kisan gillar. Ya ce matakin da ya ɗauka shi ne mafi ƙanƙanta a halin yanzu, ana kashe dubban Kiristoci a Najeriya, saboda haka na ayyana ƙasar a matsayin wadda ke da damuwa a kanta, inji Trump. Ya ce ya umarci 'yan majalisar wakilai biyu, Riley Moore da Tom Cole, da su fara bincike kan lamarin. Gwamnatin tarayya ta musanta zargin da Trump ya yi, inda ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya ce ba gaskiya ba ne cewa ana kisan ƙare dangi a Najeriya. Ya ce matsalar tsaro a ƙasar ba ta da alaƙa da addini guda ɗaya ko ƙabila. Ayyukan 'yan ta'adda ba su taƙaita kan mabiya addini ko ƙabila ɗaya ba, inji ministan. Ya kuma ce iƙirarin da ake yaɗawa na cewa ana kashe Kiristoci iya tayar da ƙiyayya da rarrabuwar kawuna a ƙasar. Masanin tsaro a Afirka kuwa, Bulama Bukarti, ya ce akwai manyan illoli uku da Najeriya za ta iya fuskanta idan Amurka ta sanya ta cikin jerin CPC. Ya ce matakin zai iya hana Amurka da ƙawayenta sayarwa Najeriya makamai. Ya ƙara da cewa matakin zai janyo takunkumin tattalin arziki da zai iya shafar man fetur da shigo da kayayyaki masu amfani a cikin Najeriya. Sannan daga ƙarshe ya ce matakin zai haifar da ƙara rarrabuwar kawuna tsakanin Musulmai da Kiristoci. Ya ce takunkumin zai iya rage ƙarfin Najeriya wajen yaƙi da matsalar tsaro da fama da ita, musamman ma Boko Haram da hare-haren manoma da makiyaya. Asalin batun kuwa shi ne rahoto ya zo ne bayan taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gabata, inda gwamnatin Najeriya ta yi kira da ƙasashen duniya da su dakatar da kisan da ake yi wa Falasɗinu a Gaza da kuma kafa ƙasar Falasɗinu mai 'yanci. Wasu rahotanni sun nuna cewa bayan wannan matsayin, wakilan Yahudawa da wasu kafafen waje sun fara yaɗa labarai cewa ana kisan gillar.